Masu kallo da sauraro, sannunmu da warhaka. Sunana Jama'uddin Inuwa, wanda aka fi sani da Babu Girma. A yau ina so mana amfani da wannan kalma da ake cewa laifin daɗi ƙarewa. Cikin jeren giyan kawo muku ayyukan da mai girma gwamnan jihar Bauchi a 2019, wannan shiri shi ke karkare ayyukan da za mu kawo muku a ƙarƙashin ma'aikatan ayyuka na musamman na jihar Bauchi. Wannan shine taɓa kulashen mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad. Sai dai ina so mai sauraro ya tuna, wannan ayyuka sun faru ne ko sun yiwu ne saboda tsarin da mai girma gwamna ya zo da shi na kishin jihar Bauchi. Amma ka sani fa, mai girma gwamna ya haɗu da tarnaƙi. Menene tarnaƙi? A 2019, bayan ya ci zaɓe, an kai shi kotu, kowa ya sani. Amma a cikin wannan yanayi bai hana shi yin ayyuka ba. A 2019 an samu cutar mashaƙo, bai hana shi ayyuka ba. A 2019 'yan majalisun jiha wanda ake kai musu ƙuduri su takwas yake da shi a fadar jihar Bauchi a cikin 33. Babban nasarar mai girma gwamna, har yau da muke magana 2024, bai kai ƙaran gwamnonin da suka yi mulki a Bauchi ba. Ko mai girma gwamna 2019 bai taɓa da a yi wata 6 bai yi tafiya sau uku ba faɗin jihar Bauchi. Mai girma gwamna yana zuwa ɗaurin aure, yana zuwa zana'ida, yana zuwa sadar da zumunci, kuma yana jihar Bauchi. A wannan lokacin ne aka yi waɗannan ayyuka da muka kakkawo muku su a baya, wadda yau za mu karanta muku yawan waɗannan ayyuka na 2019, domin shi mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi construction of Gombe Maiduguri bypass mai tsawon kilomita 4.2 a 2019, an yi shi an gama. Dualization of Muda Lawal Market, an yi tagwayen hanya a cikin Muda Lawal Market, ɗigo ɗaya ɗaya, kilomita 1.1 a cikin wannan kasuwa. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi aikin nan na Yakubu Bauchi Road, wanda ake cewa bayan Nitel, a cikin garin Bauchi, wanda take da kilomita 3.7. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi design and construction na Yalwan Duguri, Badaran Dutse, Birim, Bajama, Wurno, Kundak, wanda take da tsawon kilomita 68, ta haɗa ƙananan hukumomi guda biyu. Mai girma gwamna ya yi Sabon Ƙaura Jos Road a cikin garin Bauchi, wanda take da kilomita 6.2, wanda wannan hanya ta haɗa hanyar Jos, ta haɗa Sabon Ƙaura. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi Sanjoma Road, wanda take da kilomita 1.85. Mai girma gwamnan jihar Bauchi ya yi hanyar nan da ake ce Sade Akuyam. Wanda ya san hanyar nan na Sade Akuyam, hanya ce wadda ta haɗa ƙananan hukumomi biyu, ta haɗa ƙaramar hukumar Darazau, ta haɗa kuma ƙaramar hukumar Misau, duka a yankin Bauchi ta tsakiya. Mai girma gwamna kuma tana da tsawon kilomita 16. Mai girma gwamnan jihar Bauchi shi expansion, wato an faɗaɗa, aka ƙawata Adamu Jumba Road. Wannan hanya an mata shoulder, an mata wutar layi, an mata duk abin da ya kamata na zamani. Mai girma gwamna shi ya yi ta, tana da mita 800 da wani abu. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, shi ya yi Bununu Township Road, headquarter na karamar hukumar Tafawa Balewa a yankin Bauchi ta Kudu, tana da tsawon kilomita 2.6, wanda an yi ta an kammala ta. Mai girma gwamnan jihar Bauchi shi ya yi Hospital Road da take cikin karamar hukumar Katagum, wato Azare Hospital Road, wanda wannan hanya an yi ta an gama ta, tana da tsawon kilomita 2. Mai girma gwamnan jihar Bauchi shi hanyar nan na Tafawa Balewa Road a cikin karamar hukumar Katagum. In ka bi wayannan aikin, za ka ga akwai a Bauchi ta Kudu, Bauchi ta Tsakiya, akwai a Bauchi ta Arewa. A 2019 salon mulkin ya nuna adalci. Mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanata Dr. Bala Abdulkadir Muhammad, bai fa tsaya nan ba. Ka sani ya yi aiki a ɓangaren ilimi, ya yi aiki a ɓangaren kiwon lafiya, ya yi aiki a ɓangaren hakimai da sarakuna, ya yi aikin raya ƙasa, ga su a fili. Wa'annan ayyukan da muka lissafa, idan kana bibiyan mu, in ka je ka duba shafin mu na Facebook ko YouTube ko Instagram a Ƙauran Bauchi Media TV, za ka gan su a zube a gurin.